سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا. تحيات أهل الجنان الرضا، فيا رب طيب بها نزلنا. وقال النبي عليه السلام: فأفشوا السلام فذا فضلنا. يسلم صغير على من كبر، فقد أدبانا به ديننا. سلام سلام لأهل السلام، تحية إسلام من ربنا.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na'am, yan uwa masu albarka, barka da saduwa daidai wannan wuri mai albarka, masallacin marigayi mai girma sarkin Kofar Zazzau. Ubangiji ta Allah ya gama ransa da gafara. A yinin Alhamis, daren Juma'a, yau 19 ga watan Zulqa'ada, wata na 11 jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekara 1444, wanda ya muwafaka da nawa nawa ga wata?
15.
Sha 16 ga watan 15 ko 16?
15.
15 ga watan 6, miladiya shekara 2023 in saka. Muna nan a cikin littafin nan mai suna Kitabun Tauhid na babban malami Fadilati Sheikh Dr. Salihu Al-Fawzan Al-Fawzan. Muna fasalin farko. A satin da ya gabata, a ci gaba da bayanan da malam ya mana dangane da sababi ko dalilai da suka sababa da juyar da addini na asali zuwa kame-kame, bautan wani Allah maɗaukakin sarki. Malam ya koro mana zancen nan dalla-dalla har inda muka zo a satin da ya gabata, yake gaya mana yayin da wannan shirka ta kasance a tsakanin ɗan adam a wancan lokaci da wannan lokacin, to za ka samu cewa da yawa daga cikinsu suna imani da tauhidin rububiyya, suna ma Allah madaukakin sarki a ne shirka a abin da ya shafi tauhidin ibada ko kuma tauhidin uluhiyya. Sannan yanzu ma an samu waɗanda suka yi zarce zarce har cikin tauhidin asma wa sifat din, suna ma Allah madaukakin sarki shirka a ciki. A wancan karnin mushrikan farko ba sa sanya makawunansu suna ko kuma kansu da zance suna na Allah madaukakin. A fara'aitumul Lata wal Uzza wa Manata thalithatul ukhra. Sun yadda Allah shine Allahu, shike da sunan kadai, sai dai sun tsago sunan Allah ta lafazi mu'annas daga cikin sunan Allah madaukakin sarki Allahu. Suka zaƙulo suna gunkin su Almanata daga Almannan, Al-Uzza daga Al'aziz, amma ba su yadda sun jingina wannan suna ɗin asali zuwa ga mai zuwa ga gumakansu. Shi yasa Ubangiji Ta'ala yake cewa shine Ubangiji sammai da ƙasa a cikin Suratul Maryam, rabbus samawati wal ardi wama bainahuma, sai ya ce fa abudu, sai ya ce ne waqdir li ibadatihi hal ta'lamu lahu samiyya. Yace shine ubangijin sammai da ƙasa da dukkan abin da ke tsakaninsu. Kenan kafitilin sama ta ɗaya, ta biyu har zuwa bakwai, da ƙasa da dukkan halittun da ke tsakanin waɗannan halittun manya guda biyu, Allah shine ubangijinsu. Kenan shine mamallakinsu, shi ke lura da su, shi ke tafiyar da su, su ke juya al'amuransu gaba ɗaya. Babu wani wanda ke fita cikin mallaka ko da'irar mulki na Allah madaukakin sarki da tasarrufinsa. Sai ta ce to saboda haka ka bauta masa shi kaɗai, kuma ka yi haƙuri wurin bautan Allah madaukakin, saboda za ka ci karo Da hantara, za ka ci karo da fitintunu kala-kala mabambanta akan hanyar bautan Allah. Zuciyarka ita karan kanta idan baka haƙura ba, ba ta haƙuri wurin bautan Allah maɗaukakin sarki ma ba za ta yi ba. Saboda ita zuciya inna nafsa la'ammaratun bisu, ba abin da take so face sharholiya da sabon Allah madaukakin sarki. In baka haƙura wancan sabon ba, ka dage wurin bautan Allah, to shikenan sai mutum ya ɓata rayuwar shi a duniya. Allah ya tsare mu. Sai ya ce hal ta'lamu lahu samiyya, shin ka taba jin mai suna irin nasa? Ka taba ji a wancan lokaci? A yanzu ba? A yanzu ka taba ji? Kana ji? Ya za ka yi da yan gomi Allah? A wancan babu wani wanda ake kiran shi da wannan sunan, amma yanzu ba. Daga akwai abin da ake ce mishi kaza Allah ne, kaza Allah ne, kaza Allah ne. In a wancan karnin ba su yi ma Allah shirka a babun abin da ya shafi uluhiyya ba, a babun abin da ya shafi rububiyya da tauhid asma wa sifat ba, to kaga yanzu har an shiga babul asma wa sifat. Allah ya tsare mu. Saboda haka ya faɗa mana da ya kafa mana hujja da faɗin shi ta'ala wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Ta'ala ce da yawa daga cikin su ba su yi imani da Allah ba face sun kasance suna mashi shirka. Me shirkan? Ta hanyar kiran waɗancan ababen da suka riƙa wanda ba Allah ba, suna neman taimakon su da agajin su da kuma tsarin su. Musamman wa'annan su ne manya-manyan matsaloli guda biyu wanda ɗan adam yake samun kansa ciki ya ma Allah shirka kai tsaye yanke take. Ka nema agajin wani wanda ba Allah ba cikin abin da bai da iko sai Allah, ka nema taimakon wani abin a wani Allah cikin abin da bai da iko ya taimaka maka sai Allah. Haka nan ka nema tsarin wani Allah cikin abin da bai da ikon ya tsare ka da shi sai Allah maɗaukaki. To wannan suna daga cikin matsaloli manya wanda shi yasa kamar yadda muka faɗa a zaman mu na wancan satin, ana magana akan shirka sai mutum wata tunani can ta ɗibe shi shiga wani duniya can daban. Ai babu yadda za a ce ka yi shirka in ba gunki ka aje kai mai sujada. Wannan kuskure. Ai shirka tana nan cikin dukkan wani abin da ka shafi ka san haƙƙi ne na Allah madaukakin sarki. Da zaran ka ɗauka ka ba wani Allah, to kai ma Allah tarayya da wani, sai a ce ka yi shirka. Me shirka din? Ai ma Allah tarayya ne. Gabitin shirka malamai suka ce huwa an yasrufa al-abdu naw'an aw fardan min anwa'il ibadati li ghayrillah. Shine mutum ya sarrafa wani abu, wani nau'i ko wani ɓangare daga cikin ɓangaren bauta ga wani Allah madaukakin sarki, wanda addu'a, al-isti'ana, al-istigasa, an-nadhru, al-khawf, ar-raja, at-tawakkul duk suna daga cikin abin da ake ce ma al-ibada. Wasu kauliya ce, wasu kuma kalbiya. To da zaran ka nufaci wani wanda ba Allah ba da su, sai a ce ka bauta masa. Da fata an gane. Yasa ai Allah madaukakin sarki ya kalubalanci su mushrikai da kuma su zuwa su Yahudawa a gefe guda da su Kiristoci ma a gefe guda, a bisa sabanin ko fassara ko tafsiri na malamai kamar Abdullahi dan Abbas da kuma shi Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi kara mashi yadda, ƙarƙashin faɗin shi ta'ala ulaika alladhina yad'una yabtaguna ila rabbihim wasila ayyuhum aqrabu wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azabahu inna azaba rabbika kana mahdura. Da Allah ce ulaika alladhina yad'una, kaga waɗancan kamar ana nuna maka gasu can, alladhina yad'una, waɗanda waɗannan suke kiransu, gasu can su sun kera sa'a. Wasu malaman suka ce ai mala'iku ake nufi, game da mushrikai suke kasance. Wasu suka ce mala'iku ake nufi game yadda mushrikai suka kasance suna bauta musu. Wasu suka ce a'a, ai Annabi Isa ake nufi da Uzairu, game yadda Kiristoci suke kiran Annabi Isa suna neman taimakonsa, Yahudawa suke mai da Uzairu suka mai da shi Allah su ma. Da aljannu ɗin can waɗanda suka musulunta, kamar da mushrikan Makka suka riƙe su a matsayin abin bauta, kamar da suratul Jinni ta tabbatar, haka su ayoyin suratul Ahqaf suka tabbatar. To sai Allah ya ce to kaga waɗancan waɗannan ƙananan na ƙasa bayina suke kiran su wurin neman taimakon su da agajin su da tsaron su, da Allah ce yabtaguna ila rabbihim alwasila, su karan kansu suna neman abin da zai sada su ne zuwa ga Ubangiji. Kaga ta kansu suke kira. Sai ce ayyuhum aqrab, daga cikin su tsakanin su waɗanda ake kira wa'incan salihan bayan annabawa da sauransu da waɗannan da suke kiransu, wa ya fi kusa da abin da zai sada shi zuwa ga Ubangiji? Kai kake so ka cika koshi, Ga tukunya can da ake zuwa a ɗiba abinci a ci, kai sai ka zauna a can ƙarken sahu, ka bar waɗanda suke jikin tukunya, amma kai kana nan kana so in sun ƙoshi ka ƙoshi, ko kana so su ƙosar da kai, ba tare da ka je ka karɓa ka sa a baki ka tauna ba. A'a, haka kawai su tunda suna bakin tukunyan suke sabin, mu ɗauka haka suke sabin kawai su ƙosar da kai a haka. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Shi yasa ya ce to wa kai da su wa ya fi kusa da inda zai koshi kai? To su wa'incan salihan annabawa da waɗancan su Uzairu, Annabi Isa alaihi salam, da mala'iku da aljannun can wanda suka musulunta, ai yanzu ta kansu suke yi wurin bautan Allah madaukakin sarki, suna neman abin da zai tsananta su ne zuwa ga Allah madaukakin sarki. Shi yasa da Allah yake cewa to tsakanin su da ake kiran da waɗanda suke kiran su, waye kusa da abin da zai sada shi zuwa ga Ubangiji? Ya ce wayar duna rahmatahu, su waɗancan bayan Allah suna kwaɗayin rahaman Allah ne, wa yakhafuna azabahu, suna jin tsoron azaban Ubangiji. Inna azaba rabbaka kana mahzura, lalle azaban Ubangijin ta kasance abin jin tsoro ne, kamar yadda ayatul suratul Isra'i take tabbatarwa. To kaga kenan kiran wani Allah madaukakin sarki yana daga cikin nau'i na shirka, kuma har gobe in ka dinga kiran shi wallahi ba zai amsa ba. Wanda za ka yi tuntuɓe ne, ba ana yi ba, mutum ya tuntuɓe, maimakon in kai tuntuɓe wa za ka kira? Allah za ka kira. Inna istirja'i za ka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To sai baka kira Allah ba, sai ka kira wani. Me kake neman? Ba tsari da kariya ba ko ɗauki da agaji ba? To in kai tuntuɓe ko wani abu ya same ka na musifa, da ka buɗe bakinka sai baka kira Allah ba, kira wani wadda baya nan, ba zai iya maka komai akan abun ba, ko da yana nan ba mahallin shi ba ne, ba aikin shi ba ne. To sai zam ka ɗauki haƙƙin Allah ka bawa wani wanda ba shi ba, sai a riskar da kai cikin wanda suka yi abin da ake ce ma shirka. Saboda aikin ka yana nuna wannan shirka ne, saboda haƙƙin Allah ne ka ɗauka ka ba wani wanda ba shi ba. An gane da kyau. Saboda ka bai iya mallakan komai bare ya baka. Shi yasa idan kana nema ka nema a gurin Allah. Yanzu arziki da yawa ake nema, ai akwai masu neman arziki a gurin Allah, akwai masu neman arziki a gurin wasu, akwai masu neman tsari da kariya a gurin Allah, akwai masu neman tsari da kariya a gurin wasu. Kai in zaka je ka kwanta, zaka karanta ayatul kursi, ka karanta falaki da nasi ko da suratul ikhlas a saman farko, ka tofa ka shafa jikinka, kana neman tsarin wa? Tsarin Allah madaukakin sarki. Wani kuma fa yana nan layu ne cuku cuku, ya zo ya makala da wanda ya sa a ciki da abin da ya kama da haka, shi ne yake tunanin zai tsare shi. In za ka fi gida za ka ce bismillahi tawakkaltu ala Allah ne, shi kuma in zai fita bismillahi bai cewa bismillahi, sai dai ya fita tawakkaltu alal mene, alal laya ne da zan su tsumbu. To kaga nan dogaran ka kai da Allah ne ya tsare kai kare ka, shi kuma dogaran shi ga wane? Ga wannan. Waye mai tsarewa ya karewa? Kaga duk wannan nau'i ne na shirka wanda yana gudana a tsakaninmu. Wasu sun sani ko ba su sani ba, amma dai shirka ne, ko ba ya za ka ɗauke shi. To in ka zo kana ishara akan wannan, sai a ce kuna neman ku mai da bara bana, ko a tashi daga dukkan waɗancan abin da ake kallon su a matsayin nagarta ne da jarinta a duniyance, ba a mahanga ta addini ba, ba a mahanga ta addini ba, a koma zuwa ga sai mutane su zama kaman goji, wai ana taɓa ka sai me, sai shi kenan sai a huda. Wannan kuskure ne. Babu wani tsarin da zaka nema in ka wuce koyarwa na Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shine. To kaga a wa'innan babu zaka akwai mutane shi kutu, sai ga an ce wane ya mutu, sai a zo a ɗauke shi, kila shi kenan sai ga gan shi cike da yake da huɗu da layu a jikin shi. Akwai wanda yake ba mu labari, wallahi sun sai mota ne, mota suka siya, da aka je a wanke motan, ka san za a yi sako sako, aka sakuto wani laya a cikin motar, maganin me ɗayan biyu, ko dai kar ta hatsari ko kuma me kar a sace. Da aka warware, ya ce sai na ce a warware, aka warware, ka san abin da ke ciki? Irin ciyawa, irin wannan kan tuge ciyawa in ya bushe a turo shi, aka nannaɗe, aka sa zare abawa, aka nannaɗe, aka bashi, ya je tusa can a cikin motan shi. In ma dai ko dai saboda neman tsari kar a sace, ko kuma me kake haɗari, duk ba za ta wuce wannan biyu ba. Ka gani ya zama ga sorogo ba ka ba. Wani ke ba mu labari, suna cikin tafiya da wani abokin shi ne, shi wannan ahalin suna ne, shi wancan ba ahalin suna ba. Me ya faru? Sai suka samu hatsari, yar kwarya-kwaryan hatsari, motar ta kauce ta shiga daji. Allah ya ba su sa'a, aka yi controlling, aka tsaya. Da aka tsaya, Nan take yana fitowa yana rawar jiki, sai ɗauko waya sai ya buga ma malamin shi, yake ba shi labarin scenario. Sai ya ce to ya tsaya tukuna, ya dakata nan, kar ya je ko ina. Sai can an jima sai ya bugo mishi ya ce yanzu ya shiga motar ya dakata tukuna, kar ya je ko ina. Sai can bayan mintoci sai ya bugo mishi waya ya ce to yanzu ya shiga motar ya tafi. To yanzu me yi? Ka gani ko? Sannan ya shiga ya yi motan kick ya tafi. Duba kuka gani.
Malam, wata rana wani
Na'am.
Sai ake wannan zuwa
Eh. Na baban gida.
Sai muka zo daidai layin ƙasa, sai wata moto babba ta zo ta hau, ta hau mu.
Na'am.
Allah ya kare. Ba abin da yake mun juya gaba sai ya ce shehu, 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 kama Allah ma.
Eh.
Kama Allah. To kaga irin wayannan duk sun mutu ne.
Shi matsalan kai. Ban manta na je karɓo hula wurin wani lokacin muna yan yara haka. Shi ma haka yi. Hular da ta subuce a shi wurin sawa a leda, shi ma haka ya fara shehu, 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 ya karɓo hula. Kaga duk wayannan su ne kurakuran da ake ambatawa cewa yin haka kuskure ne a babin abin da shafi tauhidi. Allah madaukakin sarki ya shirye da mu. Ubangiji ta'ala yana cewa wallazina yad'una min dunihi, waɗannan da suke kira koma bayan Allah, ma yamlikuna min qitmir. Kaji ba su mallaki ko da mene al-qitmir. Me qitmir? Malamai suka ce wannan abin in ka ɗauko dabino ɗanye ka tauna ka sa a bakinka, to ba za ka ji akwai wanda irin bai bushen nan ba sosai, ba za ka ji akwai wani bawo bawo a bakinka ba, wani kaman zanin dabinan da ya lulluɓe shi, wani farin abu, in ka ji shi a baki me za ka yi? Tofarwa za ka yi, ba ka da bukatun shi. To Allah ya ce ko shi ba su mallaka ba. To faƙi shi ne Allah ya fi ko ba su mallaki ko da ƙarfan fana ba, ta ya za su yi maka kyautan 100,000? Allah ya maɗaukakin sarki ya ce in ta da ohun, to ku ji da kyau, in kun kira su la yasma'u du'a'akum, ba za su ma ji kiran ku ba. Walau sami'u, Allah ya ce a kaddara inda za su ji, mastajabu lakum, ba za su yi amsa muku ba. Ya ce wa yawmil qiyamati, kuma ranar alkiyama, yakfuruna bi shirki, za su kafirce mu duka wannan shirka. Kaji sai ya kira wancan addu'a din da sunanta na yanka, yakfuruna bi shirkikum, saboda maimakon ka kira Allah ka kira wani. Maimakon abin da annabi ya ce idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah wala yunabbi'uka misl khabir. Yace babu wanda zai baka labarin abu dalla dalla daki daki yadda take kaman al-khabir, kwararre masani Allah madaukakin sarki. To kuma wannan shine abin da ke faruwa, shine waki kamar yadda suratul Fatir take faɗi. Shi yasa Allah sai ya ja mana kunni ya ce wala tad'u min dunillahi, kada ka kuskura ka kira wani Allah ma la yanfa'uka, wanda in ka kira shi bai iya amfana da kai komai, wala ya durruka, in kuma kai tawaye kake kiran shi ba zai cutar da kai ba. An gane? Saboda haka fa in fa'alta, ya ce in ka aikata haka, fa innaka idan min adh-dhalimin, da zaran ka yaka to ka zama cikin mushrikai. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Shi yasa ya ce wa in yamsaska Allahu bi dhurrin, idan Allah ya yi nufin ka da wata cuta, fala kashifa lahu illa huwa, babu wani mai iya yaye maka wannan cutan sai Allah. Wa in yuridika bi rahma, idan Ubangiji Allah ya yi nufin ka da wata rahama, to fala rada li fadlihi, babu mai mai da wannan falalan Allah ya hana ta isa zuwa gare ka. Yace yusibu bihi man yasha'u min ibadihi, Allah yana sadar da wannan rahaman da wanda ga wanda ya so daga cikin bayinsa. Allah madaukakin sarki ya sadar da mu da rahamansa. Allah madaukakin sarki ya rufa mana asirin mu. Shi yasa Allah madaukakin sarki a babin abin da ya shafi nema dafa'i da jalabi, musamman abin da ya shafi jalabi, sai ce mene? Fabtagu indallahi rizqa, ku nemi arziki a gurin Allah kadai, wa'buduhu, ku bauta masa, washkuru lahu, ku gode masa, ilaihi turja'un, zuwa gare shi za ku koma, kamar da suratul Ankabut ya ce. Malamai suka ce fabtagu indallahi rizqa, bai ce fabtagu rizqa indallahi ba, saboda wannan yana fa'idantar da cewa babu wani wanda ake neman arziki a gurin sai wani? Sai Allah madaukakin. Shi wanda zaka je kana roƙon arziki, to ya azurta kanshi mana, ba kai ne kake bashi ba ya sama ya soke ba. Ko wani aka tare shi aka yi mai kirari, Allah ya biya, Allah kaza, ya ce eh Allah rufa muku asirin ku, Allah ya buɗa ya ce Allah ya ba ku kuɗi, ku kuma ku ba mu, mu kuma mu shagali mu shagwaba. To kaga wa yake ba wani?
Ka je kana yi maka hanya ne, to kuma kai ne zaka je ka kai mishi wani abu. To in haka ne, ya baka shi mana, ya baka shi mana. Mu nema arziki a gurin Allah. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya nuna cewa babu wanda ya fata fiye da irin wannan mutum da zai je yana neman wani abu wanda wani abin da yake Allah kadai zai ba da, ya je yana nema a gurin wani. Yace wa man adallu mimman yad'u min dunillahi, ya ce la ahadun adall, babu wani wanda ya fi bata fiye da wanda yake kiran wani Allah, man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah, wanda bai zai taba amsa mishi ba har zuwa ranar alkiyama. Wa hum an du'a'ihim ghafilun, kuma su gafalallu ne, rafkananu ne daga wannan kiran da suke ba musu ma kana yi ba. Yace wa idza hushira nas, idan kuma Allah ya tara mutane, aka tara su, aka tara su ranar gobe kiyama, kanu lahum ada, su waɗanda ake kiransu a yau ko gobe ko jibi ko da shiya da shekaran jiya, za su kasance makiya, za su sa zare su kulla gaba da tsakaninsu da waɗanda suke kiransu. Saboda mai ittabara alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azab wa taqatta'at bihim al-asbab, sai an yi tsinene ne ma a tsakani. To kaga babu amfanin baɗin babu rai. Saboda haka dole sai mun kiyaye wa'annan. Shi yasa yana da kyau mu bi cewa dukkan wani wanda yake ba Allah madaukakin sarki ba bai cancanta, komin darajar shi, komin matsayin shi, ka bashi wani haƙƙi na Allah madaukakin sarki. Shi yasa Allah ya ce babu wanda ya fi bata fiye da wannan mutum. Wa idza hushira an-nasu kanu lahum a'da wa kanu bi ibadatihim kafirin. Za su kasance game da wannan bautan. Kaga sai Allah ya kira a matsayin mene? Bauta. Wa man adallu mimman yad'u, sai ce wa kanu me? Ban ji ba. Can karke, wa idza hushira an-nasu kanu lahum a'da wa kanu, to amsa mu je mana, wa kanu bi ibadatihim kafirin. Za su kasance bi ibadatihim, game da wannan bautan da suka yi musu, kafirin, za su kafirce musu. Za a raba gari a tsakanin su ranar gobe kiyama. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Wannan suratul Ahqaf take gaya mana. Shi yasa ta'ala ce lahu da'watul haqq, gare shi ne kira ta gaskiya take, wanda zaka yi amsa, shi kadai ya cancanta a kira shi amsa. Sai ce duk waɗanda ake kiransu wanda ko ba Allah madaukakin sarki ba sa, la yastajibuna lahum bi shay, ba sa iya amsa muku da komai, haka ba sa iya amsa musu da komai. Sai Allah ya buga misali, ba su kasance ba face ne kamar mutumin da ya shimfiɗa hannunsu mai tsananin jin kishin ruwa, sai ka zo kana tsananin jin kishi, sai ka zo ka tarar da tafki ko ka tarar da ruwa yana zuba a famfo, sai ka zo ka kara hannunka haka, ko ka tarar da ruwa a kwatanniya, sai ka kara hannunka haka, wai kana jira ruwan ya biyo ta nan, ya zo, ya zo, ya zo ya shiga bakin ka. Ta Allah ya ce ma huwa bi bali, ba zai taba zuwa maka baki ba. Wa ma du'a kafirin illa fi dalal. Allah madaukakin sarki ya tsare. Shi yasa wata aya ta tattara matsalan, ta nuna maka duk duniya babu wanda zai iya fitar da kai cikin wani matsala in ka shiga. Sai ce amma yujibul mudarra idza da'ahu, wane ne mai an samu matsatsi wanda yake cikin tsananin buƙata in ya kira shi, wa yakshifu su, ya yaya damuwa, duk damuwar da ka shiga wa zai yaye maka shi? Manzo Allah ya ba mu hadisi ko duk wanda ya shiga cikin damuwa, gashi nan dai, la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Ka dinga maimaita wannan, wallahi sai Allah ya yi maka damuwar nan shi kadai. Sunan da yawan gaske. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Yace wa ke amsa ma matsatsi in ya kira shi, wa yakshifu su, ya yaye cuta, duk wata damuwa, wa yaj'alukum khulafa al-ard. Sai ce a ilahun ma Allah, akwai wani abun bauta tare da Allah ne? Akwai mai yin irin wa'annan aikin tare da Allah? Babu. Saboda haka mu tattara kakkaf mu nema a gurin Allah madaukakin sarki. Shi yasa kamar yadda zuwa cikin hadisin Imam Tabarani da ya ruwaito wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wasu daga cikin sahabbai ran nan sai suka yi tawaga lokacin da Abdullahi bin Ubay bin Salul ya matsa musu lamba, suka ce ko mu bina nastagisu bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Da suka je suka bijira mai da bukatun, sai ya ce kai, innahu la yustaghasu bi, inna ma yustaghasu billahi azza wajalla. Sai ce ba a neman agaji da ni, saboda me? Al-istighasa nau'i ne min anwa'il ibada. Da cewa in ka kalla da molan kanka sai ka ɗauka ai ba wani abu, iyakan ya sa a kira shi ya ja mai kunni, ya zare mishi ido ko ya mai tsawa.
Sai ce amma ku sani ba a neman agaji da ni, fa inna ma yustagasu billahi azza wa jal, ana neman agajin Allah ne mai girma da buwaya. An gane? Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Saboda haka duk waɗannan ayoyi ne wanda suke nuni akan kiran wani wanda ba Allah ba ta kowane irin siga, a babban abin da ya shafi jalabi, a babban abin da ya shafi dafa'i, duka shirka ne ga Allah madaukakin sarki. Ina fata an gane. Malam ya ce walam yajhad wujudur rabb, babu wanda suke inkarin samuwan Ubangiji illa nazarin yasirin min albashari, face wasu jama'a, wasu mutane yan kaɗan daga cikin halittu, ka Fir'auna, kamar Fir'auna. Fir'auna ya yi inkarin Ubangiji ta'ala a wurare nawa? Wurare biyu. Nan da farko yake cewa a wuri guda ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairillah, ni na taɓa sanar da ku, ai ni ban taɓa gaya muku akwai wani abun bauta, ma alimtu lakum min ilahin gairi, ya ce ba gairillah ba, afwan, ma alimtu lakum min ilahin gairi, ban taɓa gaya muku akwai wani abun bauta wanda ba ni ba. Saboda kaga shi yin inkarin samun Ubangiji, amma inkarin samun ubangijin nan nashi da gangar ne koko da gaske? Da gaskiya ne ko da ƙarya? Zan ce da ƙarya ne. Wallahi shi ya san bai da gaskiya, dan ya san akwai Allah. Fitar shi ta gaya mishi haka, kuma ɗabi'un shi da halin shi ta faɗa mishi haka. Don a lokacin da aka jarabe shi da wayancan bala'o'in, gurin wa yake zuwa? Annabi Musa alaihi salam. Roƙan mana Ubangiji nan naka yayi mana, idan an yayi za mu yi imani. To amma sai ya ce me? Shi bai san wani akwai Allah ba. Haka ya ce ma wannan wazirin sa Hamana ko, ya ce a gina mashi bene, lalle afdalu ila ilahi Musa wa inni la azunnuhu, sai ya ce mene? Min al-kazibina. Ya ce gina mini bene in hau in taka in tsinkaye zuwa ga Allahn Annabi Musa. Ya ce kai, ni ma fa ina zaton fa makareci ne. Sai ya ce a gina mashi bene ya hau ina. To ya san Allah ko? Allah yana ina kenan? Yana sama. To kaga har Fir'auna ya san Allah na sama, kai a matsayin ka na musulmi an ce Allah ina, ka ce ina ko ina. Kaga bawan bawan kenan. An gane? Allah ya tsare mu. Fir'auna kenan. Wal malahida ad-dahariya, da kuma masu aqidan ilhad, yan la ilaha wal hayatul madda, yan nature kenan. Akwai masu aqidan nature wanda su ba ruwansu, sun ce babu Allah kwata-kwata, wanda suka yi zurfi a cikin abin da shafi falsafa ko philosophy. Ilmin philosophy, akwai philosophy a musulunce, akwai philosophy a ɓangaren abin da shafi turanci, ilimin zamani, western education, akwai philosophy wanda suna da wata ka'ida su duk abin da yake babu wani part, babu wani abin da zai iya proving ɗin shi haka ne, to su ba sa yarda da shi. Su duk abin da suke ginawa suna ginawa ne akan fact, akan dukkan abin da yake akwai proof. Kenan yanzu wannan me wani kala? To in kai dan falsafa ne ba zai yarda kalan biran ja ba ne har sai an cire shi haka, an yi rubutu, ya ga rubutun ja ne, sannan zai ce eh, ya yarda ja ne. Haka suke. Dukkan wani abin da ba iya ganin shi, ba iya jin shi, ba iya taɓan shi da wannan sense ɗin guda biyar, babu shi, bai existing kwata-kwata a gurinsu. Allah ya unseen ne, untouchable ne, ko ba iya ganin shi, ba iya taɓan shi. Ba wani abu ne za ka yi testing da harshe ko ka ji da kunni ko ka ji, ba haka ba ne. Saboda haka su based on wa'innan ababen ka'idojin nasu, su kawai babu Allah. Existing na Allah madaukakin sarki ba ma shi ba wannan magana. Saboda haka sun kore. Sai ka ce a'a, to ya ake ababuwa suke rayuwa? Kaga an yi halitta kaza, an yi halitta, suke cewa babu abin da ke halitta face nature. Yanayi ne kawai take samar da halitta. Abu ne mai sauƙi a nature, yau da gobe da yadda al'amura suke, ana ɗumi a sanyi da sauran. Suka ce in kana so ka halicci halittar tsutsa ko kuda ko wani abu ko musamman tsutsa, kawai abin da za ka yi shine je ka samo kashin kajin turawa, shikenan ka haɗa shi da buntu, ka sa a leda ka ɗaure, ko ka sa wani abu ka sa ruwa, in yi kwana 2 za ka ga yayi tsutsa. Me ya samu wannan yanayin da process ɗin da aka bi da wannan yanayin da ya samu kan shi yasa yanayin ya samar da wannan halittar tsutsa. Da kuma za ka buɗe shi a rana ya bushe, tsawon wayannan kwanakin ba zai tsutsa ba. Yanayin bai sa shi ya halitta tsutsa ba, wancan yanayin ya sa shi ya yi tsutsa. In kana son ka yi halittar kuda ko sauro, gashi nan. Haka nan mutum in ana so a halitta akan same ne haɗuwa ne, saduwa tsakanin mata da miji.
In an samu haɗuwa tsakanin mata da miji, shikenan aka samu inzali, shikenan mani namiji ya haɗu da mace, shikenan sai ya tafi ma cikin mahaifa, shikenan sai ya dinga yin wannan ne. Yanayi ne yake sa a samu halittar ɗan adam. Saboda haka su a gurin su dukkan wani abin da ka gan shi kawai kan shi yayi. Suke da abin da suke ce ma Big Bang Theory. In ka ce to sama da waye, ya ce kawai wani ƙara ne kawai, sama da ƙasa meye? Sai ce ai wani ƙara ne kawai, shine Big Bang Theory. Wani ƙara ne kawai, ba zato ba tsammani, from nowhere aka ji ya tashi gararam, shikenan kawai sai sama ta yi, sai aka ga ƙasa.
Malam, in dai haka ne, to shi ƙaran waye?
Shi ne ai kuma in dai haka ne, shi ƙaran waye shi?
Kuma yanayin ya ka suka ce, to shi yanayin waye ne, waye ne? Haka akwai.
Ah, ai dama ai hauka ne wannan. Shi yasa ai ake ba da wani labari da ya shahara a tsakanin mutane wanda yake kora hankali saboda ba a ganin shi, ko a yake kora Allah kai sori saboda ba a ganin shi. Sai wani ɗalibi ya ce, to kana da hankali? Ya ce eh. Ya ce na hankalin naka? Bai iya proving ba. Sai ce to kai ma kenan baka da hankali. Ya ce malamin, kai ma kenan baka, in dai har zaka ce saboda ba a ganin Allah ba ya taɓa shi ba shi, to kai ina hankalinka? Kana da hankali? Ce ya ce nuna mun shi. Bai iya nuna mishi ba. Ya ce to kenan kai ma baka da hankali. To wannan aƙida ce wayanda su ne wayannan yan dahariya, yan la ilaha wal hayatu madda. To kamar yadda nace, akwai filosofa ta musulunci wanda idan ka bi to zai tabbatar maka akwai me, akwai Allah madaukakin sarki, kamar yadda mallam zai gaya mana anan. Saboda me? Saboda kamar yadda muka taɓa bayani, yanzu kai ɗin nan da ni in muka kalli kanmu da dukkan sauran abin da suke rayu a duniya, da mashin ɗin can, da fankan nan, da wannan fitilan, da wannan biran, da wannan teburin, da ko ina, da abin da aka yi masallacin nan, ko me za ka ga an rubuta mashi yana da level ko made by ko made in, ko ba ka bane? Amma rana made in wane ne? Wata made in wane ne? Made by wane ne? Kai kanka mutum da baka da level ɗin kowa, made by wane ne? Abin da zai tabbatar maka kenan. Saboda kai kanka alama ne cewa akwai Allah yi. Ta duba, ba wanda ya taɓa claiming kai nashi ne, mallakan shi ne, babu. Allah ya tsare. Wa shu'iyyin, da kuma shu'iyyin. Shu'iyyin shine wasu wani masu aƙidan shu'iyya, aƙidar da suke raba al'addini da harkokin rayuwa da shugabanci gaba ɗaya. Su ‘yan ba ruwansu da Allah, sun san akwai Allah. Wa'incan ‘yan masu aƙidan ilhad da hariya, su kwata-kwata ba Allah. Su ko wannan akwai Allah, amma matsalar su ba ruwansu da Allah ne, ba ruwansu da tsarin Allah sai tsarinsu. Wanda a Najeriya akwai su. Tsarin Najeriya haka aka gina ta yi. Secularism ne yayi. Secularism, secular state, ko ba ruwanta da addini kwata-kwata, haka ne. To wannan tsarin mulki na Najeriya based on wannan aka gina ta, based on wannan aƙidar ne shiyu'iyya. Shi yasa ba wanda ake ma illa sai ni da kai a matsayin mu na musulmai in muka hau wannan tsarin mu ce ba ruwanmu da addini. Shi yasa abin da zai baka mamaki, wasu daga cikin shugabanni wanda ake sa ran in sun zo su kare interest ɗin musulunci, kaji suna cewa ai su ba sun zo su yi ma musulunci aiki. Kenan ba ruwansu da tsarin addini. Kenan kaga dama wannan tsarin suke kai. Saboda wannan tsarin suke kai, tsarin shuyu'iyya ne. Wanda suka fi kamari a duniya ƙasashe aƙalla guda uku ne. Aƙalla guda uku wanda suke tafiya akan wannan tsarin. Wanda a duniya a wancan lokacin duniya tsari biyu ne, uku take tafiya a kai. Akwai yan wa'incan mutanen wa'inda suke, akwai ɓangaren abin da ya shafi kwaminisanci, akwai ɓangaren abin da ya shafi democrat wanda ƙarƙashin jagoranci America, kwaminisanci ƙarƙashin jagorancin Rasha da China a gefe, sannan kuma 'yan addini ƙarƙashin jagorancin Saudiya ko har gobe, ƙasashen Larabawa da sauransu, wanda su tsarin mulkinsu na mulukiya ne. To wannan shine tsarin. Kaga su wa'annan suna da ruwa tsaki da addini, su wa'incan ba ruwansu da addini, amma su wa'annan sun yadda akwai addini, amma me? Amma ba ta da role a cikin tafiyar da tsari na hukuma, ba ta da shi.
Kai tsakanin kai da Allahnka kawai ka bari sai ka koma masallaci. Amma in ka fito masallaci, to ka shigo ofis ɗin gwamnati, tun daga mintinka na farko har zuwa na ƙarshe, ba a so a ga wani abu mai kama da wai tsarin Allah a nan. A'a, tsari na gwamnati ake so. To in ka yadda da wannan tsarin, ka tafi akan haka har ka rinka ƙoƙarin aiki a bisa wannan tsarin, sai mutuwa ta zo maka, to ka mutu akan me? Ka mutu akan me? Me matsayinka a lokaci? Ka ce a nan cycle din ba ruwana da Allah. Bayan Ubangiji ta'ala yana cewa udkhulu fil silmi kaffa, ya ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sai ka ce a masallaci ne sunanka musulmai, musulmi, a wajen masallaci sunanka ɗan Najeriya. Ai akwai matsala. Saboda haka wannan shine. To saboda haka su kwaminisanci, Rasha suke tafiya akan communism. Wannan shi'iya tsari ce ta communism wanda su kwata-kwata ba ruwansu da Allah, ba su yi inkarin Allah ba, sun san akwai shi, amma su tsarin su ba ruwansu da Allah, wanda kowa yana da equal right, kowa yana da dama daidai da daidai, dama na daidai da naka, dama na daidai da naka, damanka a matsayinka na minista, a matsayinka na kansila, a matsayinka na shugaban kasa, a matsayinka kuna da mene? Equal right. Shi yasa komai na gwamnati ne, kowa yana da dama. In ka zo ka ije motar ka, sai hawa abina, dama na gwamnati ne ba naka ba. Wani wanda yanda za a bani biredi haka za a ba, haka za a ba wancan, haka za a ba wancan, kowa. To wannan shine tsarin shi'iyya, shine communism, wanda a Rasha ita ke jagoranci akan wannan gaban, sannan kuma China tana ciki, sannan kuma akwai wannan ƙasan Koriya ta Arewa, North Korea, Kim Jong-un ne ko mai sunan shi? North Korea tana ciki, tana bin wannan tsarin. Ɗazu muna tattauna da wani ɗan uwa yake cewa ma ainan ma sun fi matsawa da tsanantawa. Su ba ma wai musulunci ba, hatta fallan Bible aka ganka da shi ka shiga uku. Ba ma wai musuluncin ba, ba Qur'ani ba, hatta fallan Bible ma a ganka da shi ka shiga uku. A baya akwai wasu daga cikin ƙasashen Larabawa sun hau kan tsarin, wanda har yanzu wasu akan wannan tsarin suke. Turkiya, wanda Kamaluddin Ataturk ne ko Ataturk ne ko Ataturk, Kamaluddin Ataturk shi ya dora su akan wannan. Shi yasa suka dinga yunkurin su shiga cikin ƙungiyar mene? Turai, U menene? European countries ko U me suke ce mishi? EU, European Union, EU a wancan lokaci. Saboda tsarin da suka hau kai kenan, sun bar musulunci, ba ruwansu. Kamaluddin Ataturk ɗin nan shine yana bacci bayan ya ɗiba giyan shi, ya shiga cikin, ya ɗiba ƙwallon ruwan jiri da daddare, can wurin asuba ƙarfe 4 da wani abu, ya ji an ranka da sallah, kiran sallah, as-salatu khairun minan nawm. A matsayin shi na Kamaluddin, kaji sunan Kamaluddin Ataturk, da ya farka, da ya buɗe baki, sai ya ce ma odilin shi, ma hada sautul munkar? Kaji fa, wannan wani irin mummunan sauti ne da yake damun mutane cikin dare? Sai ce, inna ha sautul mu'adhdhin lis salat, ai wannan sautin mai kiran sallah ne. Yace kai, shine zai tashi da mu daga bacci? Yace a rushe masallaci, wallahi a rushe, a rushe. Barnan da ya dasa kenan. Erdogan shi ya reviving Turkiyya yanzu ta zama abin da ta zama. Amma haka ya rayu, haka ya ce. To wannan dis an kafa su ne akan tsarin shi'iyya. Shi yasa wannan tsarin da aka kafa mutane a kai, shi yasa idan aka yi rashin sa'a, shugabanninmu da suka hau wa'innan madafan ba su da orientation na addini, to da wannan tsarin shi ake amfani da shi. Dama an yi brainwashing ɗinsu, an karkatar da tunaninsu, sai su dinga amfani da su a dinga illata addininsu, ba ruwansu. Saboda dama ba su san implication ɗin ba. Abinda suka rayu akai kenan, abinda suka gani kenan, suka karanta, aka karanta musu shi kenan. Yanzu dai abinda aka yi kawai nationalism, nationalism. Kalimatul haqq ne, amma yuridu biha al-batil. Kishin ƙasa yana da kyau, patriotism yana da kyau, amma mai karkabar addinin ka a gefe. Kuma wa ake ma Wannan barbaran wa ake so a rikitar da shi in ba kai musulmi ba? Duk tsarin da yake kama alaka da musulunci sai a zo a fara kushewa, a ce ai za a islamizing Najeriya, kuɗin da ke Najeriya ajami ne fa, ajami fa suka dinga iskanci, ajami a cire a kuɗin ajami. Nasrun min Allah akan me hoton menene soja, nasrun min Allah a jikin abin nan alaman sojoji aka ce a cire nasrun min Allah, larabci ne. Bayan dukkan wani take da kake ji na kiɗan soja, na rawa da sauransu, yana da alaƙa da coci duka duka. To amma nasrun min Allah, in ka je dala ɗin America za ka ga an rubuta "In God we trust", tawakkalna ala Allah. A kuɗin America, "In God we trust" dala. Lokacin da suka yaƙin basasa da aka buga aka buga, suka yi shawara me za a ce, duk ya makaman in ba mu koma zuwa ga Allah ba za mu samu nasara ba. Daga nan aka ce to a fara buga kuɗin, a fara buga wannan "In God we trust". Suka fara kuɗin ta ya sake fara fitowa, sai kalmar ta yawa a harshen mutane, sai Allah ya kawo musu ɗauki didiki arna ne. To amma yau irin wa'annan ababuwan shine ake so a wiping ɗin shi, shikenan mu rinka tafiya kawai tsirara, musulmai a riga, ruhin babu. Wannan tsarin shi'iyya kenan fi hadar zaman, na wannan zamanin, wanda Najeriya tana tafiya a bisa wannan tsarin. Shi yasa kakkaje da wannan secularism, kuma secularism ma ai ƙarya ne ma, nafsu shi waƙi ƙarya ne. Yanzu in ka kalli national anthem ko national pledge ke, sorry, "I pledge Nigeria, my country, ko to be faithful, loyal and honest, to serve Nigeria with all my strength." Sai ka ce to be me, to defend our unity ko can karke sai ka ce mene? "So help me God." Ba ka suke cewa "So help me God"? Idan national prayer dukan farawa ne, first stanza, layin farko, "Oh God of creation, oh God of what? Creation." Haka suke cewa, ya Ubangiji wanda yake mai ubangijin halittu. To in sun ce ba ruwansu da Allah, ba ruwansu da addini, to me ruwansu da Allah kuma ke? Ka gani ko akwai cika da warwara iri. Yanzu ba an kwashi mutane an kai su Saudiya ba, an kwashi mutane an kai su umara. In abu ya kai sai a ce a yadda a masallacin juma'a ko ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza. Saboda kakka yadda da wannan tsarin cewa ba ruwanka da addini. A'a, kullum ka rinka wakiltar addinin ka duk inda kake. Su waɗanda ba mu ba suna wakiltar addinin su ne a inda din suke. Wala akwai wata ɗaya daga cikin ma'aikatu da aka zo aka yi tankaɗe da rairaya, aka bankaɗo wata arniya, aka yi watsi da ita. Sai ga wanda yake shugaba ne, shine na uku kusan a wurin, sai ya zo wurin ogan. Yanzu shi ba ya zo a matsayin shi na ma'aikaci ba ne, ya zo a matsayin shi na wakili ne, delegate ya aiko shi daga cocinsu akan wance kaza ya bi mata kaji da ya faru. Raba ta da aiki ake. Yanzu wani liman ne mu a nan misali, in an ce an yi screening, kila an ce an cire mutum ya samu matsala, a ce daga liman a delegating wani daga masallaci ko daga ƙungiya a je local government, mu ɗauka a local government, ko a je state, ko a je wani ministry, a ce an biyo ne a bi kadin me ya faru, sai dai a ce to wani Allah shi kyauta, ya kai shi kenan. In wani ma bai wani commenting nan na mai na shirme ba, ya ce ai su ne kaza, ai kaza, ai kaza. Allah ya tsare mu. Ya ce wa juhudihim bihi, jayayyarsu da Allah madaukakin sarki, min babil mukabarati, wa illa fahum mutarruna lil iqrar bihi fi batinihim. Yace jayayyarsu da cewa babu Allah madaukakin sarki, inkarin su da haka suna yi ne saboda kawai girman kai. Dama girman kai shine kin karɓan gaskiya kawai, kuma da gangar ka sani gaskiya ne, sun san akwai Allah, conscious din suna gaya musu akwai Allah. Yake cewa saboda in ba haka ba, saboda ai su suka fi cancanta, su suka fi tsananin buƙatuwar tabbatar da Allah Maɗaukakin sarki a zukatansu, saboda ababuwan da suke rayuwa aka yi suke faruwa, ko ba a ce musu akwai Allah ba, wallahi zuciyarsu, fiɗirarsu, conscious ɗinsu sai ta tabbatar musu akwai Allah. Ya ce wa qararatu nufusihim, haka nan binnin zuciyarsu duka, kama qala ta'ala wa jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman, sai ce me? Wa ulwa. Allah madaukakin sarki ce wa jahadu biha, sun yi jayayyan dukkan wa'annan ayoyin da dukkan wa'annan abin da muka aika musu da shi, wastaiqanatha anfusuhum, alhalin zuciyarsu ta tabbatar da abin da suke jayayya a kansu. An gane da kyau. Ubangiji ta'ala yana ba mu labari ne ai dangane da kisan Annabi Musa alaihi salam da shi da mutanensa. Ta'ala ce falamma ja'atuhum ayatuna mubsiratun qalu hadha sihrun mubin.
Yayin da ayoyin mu suka zo musu, mufsiratun, waɗanda suke ƙarara, suke dilala akan gaskiyar Annabi Isa Musa kai alaihi salam, wanda idan sun gani za su fahimce su kamar yadda suke ganin rana ƙarara da wata ƙarara, haka suka ga wa'annan ayoyin. Ayoyi daga shi akwai guda biyu. Lokacin da suke tattauna da Fir'auna, sai Annabi Musa yake cewa, sai Fir'auna yake ce mishi, to idan baka biyo ni akan wannan tafarki na ba, sai na ɗaure ka. Ba ka yi ga mishi ba a cikin suratul Furqan, ba suratul Furqan ba, suratul ne Taha, bayan suratul Mu'min sai wata sura, sai suratul Furqan ko a suratul Furqan ne yayi ko, sai ce koda na zo maka da me, da gaskiya, koda na zo maka da wata aya da mu'jiza wanda za ta yi dalala akan haka. Suratul Shu'ara ne ko bayan Furqan kenan, suratul Shu'ara. Ko da na zo maka da wata aya wanda za ta tabbatar da haka, sai ce a to zo da ita mana in har abin da kake faɗa gaskiya ne. Sai yadda sandan shi ya ce fa idza hiya mene, fa idza hiya su'banun, sai ga sandan ta zama ne katotuwan kumurci ko ya zara hannun shi sai ga tana haske, sai ce ka inna hadha la sahirun alim, lalle wannan ƙwararren mai sihiri ne. Sai ce to sai ya nemi shawaran zuwa, ya nemi shawaran a can zuwa ƙarshe, ya nemi shawaran waɗanda suke tare da shi, ya ce to me kuke umarta na da shi? Sai suka ce abin da nake muke so shine tsaye da shi, shi da ɗan uwan shi, kai shela garuruwa a taron maka masu sihiri, a zo a yi zube ban ƙwaira tsakani. Ba haka aka yi ba, aka yi shela, aka sanya lokaci, suka zo, aka zo aka yi zube ban ƙwarya tsakanin mu'jiza da me da sihiri. Mu'jiza ta rusa sihiri. Nan take su masu sihirin suka ne suka musulunta. Dama da aka zo suka ce to Fir'auna, in mun ci nasara me za ka yi mana? Muna da wani sakamako? Ya ce ƙwarai da gaske, kuna daga cikin mukarrabe, kuna daga cikin ministoci. Da su kuma suka zo za su jefa igiyoyin da sandan, sai su ce menene? Bi izzati Fir'auna. Shi ya nema taimakon su, su kuma sun nema taimakon shi. Duhu ya bugi duhu. Da ya jefa sandan da ke hannunsa, fa idza hiya talqafu me ma ya afikun, sai ga su tana haɗiɗiye abin da suke kirkira na ƙarya. Wannan sihirin tahayyul ɗin da suka yi, igiyan da suka jefar da sandan ta haɗe, kuma saboda mu'jiza ne ta dawo bata canza ba. Shikenan kalu sai suka faɗi gaban sai fa walqiyas sahara ta sajidi, sai suka faɗi da suka ga abin da ya faru, suka ce amanna bi rabbil alamin, mun yi imani da ubangijin talikai, rabbi Musa wa Harun, ubangijin Musa da Harun. Fir'auna zai kwashe tabarman kunya da hauka, sai ya ce yanzu kun yi imani da shi tun kan muku izini. Kenan me matsalar, me laifin yin imani kafin yin izini? To zai musu izinin su yi imanin ne? Kawai me ake cewa, tabarman kunya ake kwashe ta da hauka, shi yayi. Shi yasa idan mutum baya son ka, in kai tsallaka fada ruwa, sai ce dube shi da Allah, mutumin banza kawai ya bata ya tada mana da kura. Ruwa kuma ka fada, Allah ya tsare. Nan suka yi imani gaba ɗaya, ya musu barazanan mai kisa da tsirewa, yanke hannun dama da hannun kafan hagu, ko kafan hagu da hannun kafan dama da hannun hagu, haka ya musu. Suka ce duk abin da za ka yi ka yi, la dayar ko babu matsala akan babu wani cutarwa, saboda azaban ka zai kare, mu kuma muna juyawa ne zuwa ga ubangijin talikai, zai shigar da mu cikin ni'ima wanda yake daɗi. Ba su ci tsoron shi ba, saboda haka ba a mutum barazana da kisa ko da azaba saboda tafarkin Allah ya ja baya. Duk abin da za a yi maka yau, karkenta mai a ce an kashe ka ka mutu, to ka mutu ai shikenan, dama duniya me ai wahala ne. Allah ya raba mana asirin mu. Saboda haka abin da suka yi kenan, shi yasa Allah madaukakin sarki sai ce wajahadu biha, suka yi jayayya, suka yi inkarin wa'incan ni'imomi din, suka yi inkarin waɗancan ayoyin da muka aika musu da shi. An gane da kyau. Ubangiji ta ce wastaqanatha anfusuhum, alhalin zuciyarsu tana tabbatar da cewa gaskiya ne. Me yasa suka yi wannan jayayyan? Ubangiji ta ce zulman. Me yasa suka kafirce ma ayoyin Allah madaukakin sarki? Yace sun yi ne zulman, zalunci. Wa suka zalunta? Malaman can suka ce zulman minhum li haqqi rabbihim, zalunci daga gare su game da haƙƙin ubangijinsu, haka nan kuma wala anfusihim, da kuma Da kuma kawunansu. An gane da kyau. Saboda haka sun zayi haka ne bisa zalunci game da haƙƙin ubangijinsu, suka ƙi ba Allah maɗaukakin sarki abin da ya kamata su tabbatar masa. An gane da kyau. Sannan kuma sun yi zalunci akan me? Akan kin tsayawa su bauta ma Allah maɗaukakin sarki da kuma jayuwa zuwa ga abin da Annabi Musa alaihi salam ya zo da shi. Malam ya ce wa uquluhum, hankalinsu gaba ɗaya, ta'rafu anna kullu makhluqin la budda lahu min khaliq. Kwakwalwansu, fitaransu ya tabbatar cewa dukkan wani abin halitta wajibi sai an samu wanda ya halicce shi. Wa kullu mawjudin la budda lahu min mujid. Dukkan wani abin da aka samar da shi ba makawa dole akwai wanda ya samar da shi. Yanzu kana cikin tafiya sai ka shiga cikin daji, sai ka tarar da bawon rake an tila a wuri. Yanzu wannan kawai me zai ce maka? Akwai mutane, mutane sun zauna a nan. Me? Saboda wannan alama na bawon rake. An gane? Sai ka shiga gida ka ji shiru, sai ka shiga can sai ka ga ga dining table, sai ka ga ga burbushin abinci yanzu aka gama ci. Za ka ce yanzu mutane sun zauna a nan, ai akwai mutane. To saboda haka me yasa kai concluding cewa akwai mutane, mutane sun shigo nan? Saboda wani alama da ka gani. Me yasa kai tunanin akwai mutane sun shigo dajin nan? Saboda wani alama da ka gani. Saboda haka dukkan wani abin da ka gani wajibi ne akwai abin da ke tabbatar da cewa abu ne kai wanda ke tabbatar cewa akwai Allah madaukakin sarki, saboda dukkan wani abin da kaga an samar da shi to wajibi akwai wanda ya samar. Malam ya ce wa anna nizam hadhihi al-kawn mundabitun daqiqun la budda lahu min mudabbir al-hakim al-qadim al-alim qadir al-alim. Yace tsarin yadda Allah madaukakin sarki yake gudanar da wannan duniya, yadda Allah ya tsara ta a bisa wannan tsari wanda take juyawa. Yanzu yaushe kake gane dare yayi? Kana gane lokacin da dare ke yi? Na'am, ana ganewa? Ana gane lokacin da dare ke yi? Yanzu kana gane lokacin da ake canji daga dare zuwa duhu zuwa yini, daga yini zuwa dare?
Eh malam, sai dai ka gani.
Ai sai dai ka gani malam, ba ka ganewa.
Kawai.
Kamar yadda NEPA suke kashe wuta su kawo, kaga haske duhu, kana gane dare da rana ta haka? Ai ba ka sanin lokacin da duhu ke yi, ba ka sanin lokacin da haske ke fitowa, gari ke haske, ba ka sani, sai dai kawai ka gani. Amma da wani lokaci ne babu. An gane yadda yau kana sanin lokacin da yau ke canzawa zuwa gobe? Ana tafiya ne a hankali bisa wani tsari wanda yake abin da juyawa ne a hankali a hankali, wanda inda Allah yana mana fire brigade approach ne irin yadda NEPA ke mana, da duk mun zama makafi ma. Ai ana ɗauke wuta a kawo, a ɗauke hasken rana kaga duhu duɗin, sai ya kashe mana ido. To gudanar da duniya irin wannan tsarin wanda babu hayaniya, babu gwarmato wurin gudanarwa din, wajibi ne ya nuna ya tabbatar maka cewa mai wannan gudanarwa mai hikima ne kuma mai masani. Yanzu dan Allah muna zaune a hasken nan sai ka ji duk ba sai ka yi tsaki ba, saboda me? An haifar maka da damuwa. Akwai hikima a ɗauke wutan NEPA babu. To amma yaushe kake jin ka damu in yini ya wuce dare ya shigo? Ka ji bakin ciki ya taso maka, kamar yadda an ɗauke wuta ka ji bakin ciki ya taso maka. Babu. Yaushe kake gane kake girma? Yaushe kake gane in kai aski? Yaushe kake gane gashin ka ke fitowa? Shi kake gane gaban ka na tsawo?
Sai ka gani, sai dai ka gani kawai.
Sai dai ka gani kawai. Amma ka ɗauka inda ana ja ne kamar yadda ake jan baba dogo ko cincin, a ja gaban ka haka a ƙara mai tsawo, ai da za ka ji jiki. Process na narka abinci a cikinka, ya kake ganewa? Ba ka ganewa. Amma shiga injin nika, kaga yadda ake kunna take juyawa da dutse da dutse ya haɗu da wannan kayane, in haka cikin ka ke yi, za a zauna lafiya? Ba a zauna lafiya ba. Malai ke cewa man ankarahu fa huwa imma faqidun li aqlihi, duk wanda ya inkarin samun Allah ko dai mahaukaci ne ya rasa hankalinsa, aw mukabirin, ko kuma mai girman kai ne wanda ya san gaskiya ya kauce mata. Faqad alga aqlahu, hakika ya jefar da hankalinsa, wasa fiha nafsuhu, kuma ya wawantar da kansa, ya mai da kansa wawa. Duk wanda zai inkarin babu Allah ya mai da kanshi wawa. Wa hadha la ibrata lahu, to irin wannan ko sasa a cikin lissafi ba a yi. Duk wa'innan tarkacen da taron tarken da suke inkarin samun Allah ko kallon su ma ba a yi.
Bari a sa cikin lissafi cewa a damu da su. Za ka tattara su ne ka kai su kwandon shara ka watsar su. Wa'innan kwata-kwata ma ba su akan layi, suna cikin daji, sun shiga cikin hayaniya ta burniya. Wata rana ɗaya daga cikin manyan magabata, in ban manta ba Imam Ahmad bin Hanbal ne, ya je ya haɗu da wasu mutane wanda su ma irin aƙidar su kenan, ko dai 'yan dahariya ko kuma 'yan shu'iyyan, wanda su ba su yadda akwai Allah ba ma kwata-kwata. Kaga su 'yan dahariya ce masu aƙidan ilhad. Ya je dukkan wa'innan ayoyin mufsira ɗin da Ubangiji Allah ke gaya mana, rana, wata da sauransu, wanda za su tabbatar maka akwai Allah, ba ayan da bai kafa musu hujja da ita ba. Sun suka ce sam ba wannan maganan, ba su yadda akwai wani halitta wa shi Allah ba, balle har ya zama abin bauta, balle kuma wai har su bauta mishi. Haka tun safe suka uni suna ta bugawa, inda duk ya shiga sai sun bijire masa. Akwai wani da aka tattauna da shi akan karatun mata, matan aure, da ya ce ya ƙalubale duk wanda yake tunanin cewa karatun mata ya inganta, to ya kalubalanci wannan ya zo a zauna. To wallahi shi da aka je aka zauna irin wannan hikimar yayi, ya yi inkari ne ba dan bai sani ba. A lokacin da yake inkarin zuciyar shi tana tabbatarwa, sai dai abin da yasa ba zai yadda ba saboda ba shi ya kawo ba. Abin da yasa na gaya maka haka, bayan kwana biyu sai gashi ya buɗe makarantar mata. Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum. Duk hadisan da aka kawo, duk littafan da aka buɗe aka ce karanta, sai ce a ku karanta. Da mu aka yi tattaunawa, do ba na a cikin wanda aka yi tattaunawa kai mun selectin mutum ɗaya, sai ce ku karanta. To mun karanta, fasara, ya ce na yadda da fasarar. Ashe lokacin da ake karanta ake fasara, shi kuma waye shedan na mai wahayi yadda zai deviate. Duk an gama sai ya malmaya kawai ya wuce, a ɗauko wata littafi, a ɗauko, haka aka dinga. Ya ce kai, in kun shekara sau miliyan kuna kawo mana hujja miliyan, ni ba zan yi da ku ba. Shikenan daga nan wasa ta tashi. To amma wallahi kwana biyu sai ya buɗe makarantar mata, sai aka rubuta takarda a lokacin da ke karatu. To da an ce ka ce kaza, yanzu mun ga sai ya ce ai yanzu na naɗa gammo ne na zauna, duk mai magana yi ehe. Ya naɗa gammo ne ya zauna a kai, duk wanda zai magana ma yi me kenan.
Ya je ya karatu.
Na?
Ya je ya yi bincike ya duba.
Yayi an mai karatu dai. To yanzu ya naɗa tabarman kunya ne da hauka. An gane? To wannan sun tattauna sun bijire. Wannan na ƙara muku haske ne akan wancan wajahadu biha wastaiqanata anfusuhum. Ai akwai wanda zaka zo kana tattaunawa ya san abin da ke faɗi gaskiya ne, amma me ya bijire, ya bijire. Akwai su da yawan gaske. To ran nan da suka gama suka kai har yamma, sai suka ce to a ija tattaunawa, sai gobe za a zo a ci gaba. Imam Ahmad ya dawo ya tafi, gobe ya zo ƙarfe 9 koma 11, 12, har ya kai rana, har rana ta fara ƙoƙarin za ta karye, har yamma ya fara yi, sai can suka ga ya bullo. An sun yanke tsammanin ya ji kunya ba zai zo ba, ya ji so. Sai ya zo, ya ce suka ce ka wahalar da mu, ka samu mun zauna a nan mun daɗe tsawon lokaci muna jiran ka. Sai ya ce ba sai ku tambaye ni me yasa ban zo da wuri ba, ai akwai uzuri. Ya ce kun san tsakanin garinmu da garinku akwai rafi ko? Ya ce eh, kuma kun san ni dutse ne a ruwa. Me yake nufi? Ni dutse ne a ruwa, me yake nufi? Bai iya ruwa ba. Ya ce na ta kai goro ina kai mari tsakanin wannan gaban da wannan gaban, hagu da dama, in ga inda zan samu in tsallako. Ya ce na rasa tun da na fito gida. Ya ce ina nan ina tsaye, Allah ma ya kaddara zan zo ne, kawai sai na ga wasu katakai sun bullo a cikin ruwa. Kawai sai suka zo suka haɗa kansu, sai kusa ya zo sai ya kakkafa, da ya kakkafa su ɗaɓɓau sai suka manne, sai suka tuko kansu, sai suka zo gaba. Kawai sai na ce alhamdulillah, ni kawai ban wata wata ba, sai na ɗaga kafa sai na hau, sai na zauna. Ina hawa kawai sai na ga ta tuƙa ni, kawai sai ta kawo ni bakin gaba. Kawai sai na sa kafa na sauka. Ya ce in waika, na kura mata ido, sai na ga ta tuƙa kanta ta koma tsakiyar ruwa. Kawai sai na ga ta ɓaɓɓalle, kawai ta nutse. Suka ce kai, ka shararo ta yau kuma da abin da ka zo kenan. Ya ce ban gana shi. Suka ce kai, wannan algafta malam ƙarya ne, ƙarya ne. Eh, ta yaya za a yi a ce jirgin ruwa ta haɗa kanta? Ai ba zai yi ba. Ya ce yanzu kuna nufin jirgin ruwa itatuwa ba za su haɗa kansu su yi jirgin ruwa ba? Eh, ba zai yi ba, ba za ta tuko kanta ba. Ya ce ta yaya? Ai dole sai an samu masassaki ya sassaka, An samu kafinta ya zo ya harhaɗa, sannan a samu matukin da zai tuko, sannan ya zo inda kake. Amma kawai ka ce itatuwa da kansu sun haɗa jirgin ruwa, ba zai yi ba, sun tuko kansu. Ya ce yanzu babu yadda za a yi jirgin ruwa te kanta sai akwai wanda ya ce ƙwarai. Babu yadda za a yi jirgin ruwa ta tuka kanta sai an samu wanda zai tuka, ya ce ƙwarai. Ya ce to ai haka wancan halittar sama da na gaya muku, da ranar nan da watan nan da ƙasan nan, babu yadda za su yi kansu face akwai wanda yi. To wannan da kuka ƙi yadda akwai shi, shi ne Allah. Daga nan kuma sai suka yi taus, kowa sai ya kasa magana.
Musu karatu. Musu karatu. Karatu cikin karatu.
Kun ga an musu karatu a cikin karatu. Kaga shi ke nuna maka, kaga awam ne su, misali kawai ake tafiyar da su. Shi yasa sai kaga su ahlus suna da ban sha'awa. Abinda zaka gaya musu ka gamsar da su shine mene? Nas. Shine kawai. Amma wanda ba su ba fa misali. To kaga yadda aka shawo banki. Kai kullun kana ƙoƙarin tafiya a nassi ne. Wanda ba kai ba ko shi kwata-kwata bai haɗu da nassin ba. Saboda haka ko ka kafa mishi hujja da nassi ba zai ma gane. Saboda haka shi ma sai ka koma kafa mishi hujja da misali yadda zai gane ya kama hankalin shi, kamar yadda Imam Ahmad bin Hanbal ya yi musu. Ina fata an gane. Saboda haka wani ba baya buƙatar karanta mishi aya ko hadisi, saboda me? Sai ya kasa shi ma ya samu, saboda tsawon jahilci. An gane. Allah madaukakin sarki ya tsare mana imanin mu. Za mu tsaya a nan insha Allah. Sati na sama in Allah ya so sai mu ci gaba daga gaba ta gaba. Abinda muka karanta daidai, Allah madaukakin sarki ya ba mu ladan sai ba mu kan tsayewa da aiki da shi.
Mai zuwa ko na sama?
Na'am.
Mai zuwa ko na sama?
Me zuwa dai.
Ka ce sati na sama ne.
To duk dai ai ko duk biyu ne. Sati na sama. Okay. Wancan kenan.
Yawwa.
To sati mai zuwa insha Allah. Rana ita yau insha Allah. Sati na sama ai za mu muna hutu lokacin insha Allah. Ko dai ranar Arfa ne ko kuma ranar sallah. To insha Allah sati mai zuwa da yardan Allah, kun Allah madaukakin sarki ya so za mu dawo mu ci gaba. Fatan Allah madaukakin sarki ya nuna mana gaskiya gaskiya ne ba mu ikon tsayuwa da aikin shi, ya nuna mana ƙarya ƙarya ne ba mu ikon guje mata. Abinda muka faɗa daidai, Ubangiji ta'ala ya mana tawfiki ne ya dace da mu. Allah madaukakin sarki ni da ku ya mana tarayya a cikin lada. Kuskuren da muka yi, Allah madaukakin sarki ya nuna mini kuskure ne ba mu ikon gyarawa, in kuma ya zauna a zakatan mu, Ubangiji ta'ala ya goge mana shi. Allah madaukakin sarki ya rufa mana asirin mu, ya sa mu gama da duniya lafiya. Wallahu ta'ala ala wa alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.